Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna wannan gari a Binken Gabas 19 ga Jumadal Ula, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta daidai da 3 ga watan Disamba na miladiya 2023. A lamarin haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi Annabi sallallahu alaihi wasallama haske ne daga Allah. Kad ja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin. Haske ya zo muku daga Allah da kuma littafi mai bayyana tsakanin ƙarya da gaskiya. To Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓe shi tun asali, kuma ya halicci dukkanin halitta da hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halla li asrabil ladina qad salamu. Farkon halittar Allah hasken manzon Allah ya sassauka a tsakanni waɗanda suka sallama wa Allah. Allah ya sammai, kasai, al'arshi, kursi, alƙalami na ƙudura, lauhil mahfuz da dukkanin aflak, wato falaki, hanyar rana da komai da hasken manzon Allah ne. Har Allah ya halicci Annabi Adamu alaihi salam da ƙudurarsa, kuma ya sanya wa Annabi Adamu hasken manzon Allah a gabansa, kuma ya umarci mala'iku su yi sujada ga Annabi Adamu. Asalin sujadar hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke gaisawa. Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani: wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama Adama al-asma'a kullaha. Waɗannan ayoyi waɗanda Suratul Baqara ta kawo magana suke yi akan Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya wa mala'iku cewa zai sanya halifarsa a bayan ƙasa. Mala'iku aiki suke yi dare da rana na tasbihi da takdisi ga Allah. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Suna yin tasbihi dare da rana, ba sa yankewa daga tasbihi. Amma gashi an ce za a halicci wata halitta wata ita ce halifar Allah a bayan ƙasa. Suke cewa ya za a sa mai barna, mai zubar da jini? Allah ya ce na san abin da ku sani ba. Allah ya halicci Annabi Adamu alaihi salam, ya busa masa numfashi, kuma ya sanar da shi ilimai. Allah ya tambayi mala'iku su gaya masa sunan waɗannan al'amura. Suka ce ba ilimi a tare da su sai abin da Allah ya sanar da su, domin Allah ne masani gwani. Allah ya ce da Annabi Adam ya sanar da waɗannan mala'iku sunayen waɗannan abubuwa. Ya sanar da su. Allah ya ce da mala'iku su sujada ga Annabi Adam. To wannan sujada hakikatan hasken manzon Allah ne. Haka hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a tsatson Annabi Adam a cikin ƴaƴansa maza, ya dawo jikin Annabi Shisu. Bayan hasken ya koma jikin Nana Hawwa'u, to ya koma jikin Annabi Shisu, daga Annabi Shisu zuwa Annabi Idrisu, daga nan zuwa Annabi Salihu, zuwa Annabi Nuhu, zuwa Annabi Ibrahim, har dai zuwa Annabi Isma'il, wanda yake azzabihu sunansa. To haka Allah tabaraka wa ta'ala ya dinga kare wannan haske. Maulana Shehul Islam wanda aka magana a kansa yana faɗa a wani baiti nasa, yana cewa: tadawwara fil adwari fi kulli haikal wa hatta badalin nasi qarama al-muqaddasa. Hasken manzon Allah yayi tadawuri daga wannan tsatso ya koma wannan tsatso, daga wannan tsatso ya koma wannan tsatso, har dai manzon Allah ya zo jikin Sayyidi Abdullah da Sayyida Amina. Shi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sunansa Abdullah. Kamar yadda karatu kullum yake kasancewa, ya yi bacci a farfajiyar harami, sai ya ga wasu ainihin sarƙoƙi guda huɗu a tare da shi suna fita. Sarƙoƙin nan masu hasken gaske, ɗaya sarƙa a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya sarƙa ta tunkare da sama, ɗaya kuma ta zama koriyar bishiya. Halittun sammai da ƙasai sun zo suna inuwantuwa da wannan bishiya. Ko da gari ya waye, mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake tambayar masu fassara mafarki, Suka ce gaskiyar fassarar mafarkinka, kai ne za ka haifi annabin da zai zama annabin ƙarshen zamani. Mataye da yawa sun nemi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure su saboda su samu albarkar wannan haske na jikinsa, amma bai aure su ba, sai da Allah tabaraka wa ta'ala ya jefa masa son yayi aure. Kafin yi aure, akwai wata mace ba Yahudiya ce, ta karanci Attaura matuƙar karantawa, ta san cewar wannan hasken da yake jikin Abdullahi haske ne na annabin ƙarshen zamani. Ta zo ta ce da mahaifin manzon Allah, ka zo ka yi lalata da ni, zan baka raƙuma guda 100. Sai ya ce, a'a, ni da aikata haramun gara na mutu. Halal ba mai gagara ba ce, zan ci gaba da bayyano ta. Ɗa yana kare mutuncinsa da addini. Wata rana ana nan kwana da kwanaki, sai shi mahaifin manzon Allah yake gaya wa mahaifiyarsa cewa ina so ki nema mani ya Balarabiya, Baƙuraishiya, mabociyar dangi maɗaukaki. Sai wannan mahaifiya ta mahaifin manzon Allah ta ce, Allah ya ƙara ma soyayya, Allah ya ƙara ma albarka. Aka duba ‘ya'ya na dangin Larabawa Ƙuraishawa, babu wacce ta ƙayatar da ita mahaifiyar Abdullah wadda ake kira ta Fadima. Kullum muna gaya wa al'umma cewa kakar manzon Allah, wato mahaifiyar mahaifinsa, sunanta Fadima. Kakar manzon Allah, mahaifiyar mahaifiyarsa, sunanta Fadima. Mariƙiyar manzon Allah, mahaifiyar Sayyidina Aliyu, sunanta Fadima. ‘Yar manzon Allah wadda annabi ya fi so sunanta Fadima, dan ita ce ta zama alama, ma'ana mashahuriya kenan a haka. Saboda haka ita wannan kaka ta manzon Allah, mahaifiyar mahaifinsa, ta ce Allah ya ma albarka. Aka duba, babu wata mace mai asali, mai dangi, mai daraja sai ita Sayyida Amina. Aka yi wannan aure na mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mahaifiyarsa a cikin watan Rajab. Aka yi wannan aure, kuma an ɗau cikin manzon Allah a ranar Alhamis da daddare, wato daren Juma'a kenan aka ɗau cikin manzon Allah. An ga abubuwa da yawa na mamaki, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama tun da aka ɗau cikinsa, Allah tabaraka wa ta'ala ya umarci mala'ikan aljanna wanda ake kiransa Ridwan ya buɗe aljannar Firdaus. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya a wannan shekara Larabawa da suna cikin fari da kunci da wahala, amma sai suka samu arzikin amfanin gona da rayuwa mai yawa da kansu suka sanya wa shekarar ɗaukar cikin manzan Allah sanatul fatahi wal ibtihaj, wato shekarar buɗi da walwala. Dabbobi na daji sun yi gudu suna murna suna tsarya, na gabas su yamma, na yamma su gabas, na kudu su arewa, na arewa su kudu, suna bishara a junan cewa an ɗau cikin manzan Allah. Hakan nan halittu cikin ruwa suna yin irin wannan murna na ɗaukar cikin manzan Allah. Haka sai da Amina ta dinga ganin abubuwa na mamaki a kowane wata. Annabawa manzannin Allah, musamman manzanni guda tara, sun zazzo wa sai da Amina tun daga annabi Adam. Ya zo ya sallama ga sai da Amina ta gan shi, ta ce wane ne kai? Ya ce ni ne Adamu. Me kake nufi? Sai ya ce ina yi miki bishara, kin ɗau annabi shugaban mutane kuma alfaharin Larabawan Rabi'a da Muga. Haka annabi Nuhu ya zo ya kawo wannan bushara, haka annabi Musa ya zo ya kawo irin wannan bushara, annabi Ibrahim ya zo ya kawo irin wannan bushara, har dai annabi Isa alaihi salam ya kawo sai da Amina irin waɗannan busharori, saboda za ta haifi shugaban halitta gaba ɗaya, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai ƙorama ta Sawata, wato ƙorama ce mai gudu, amma ta samu tsayawa cak saboda a wajen hadda duniya cewa akwai wani babban bako, babban jagora, shine Muhammadu Rasulullahi. Akwai wuta ta Farisa shekara 1000 Wannan wuta ta tana ci, ba ta taɓa mutuwa ba, amma manzo Allah yana ɗan wata 8 a ciki, wannan wutar mutuwa ta gaba ɗaya. Duk wannan Allah yana nuna wa duniya cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana tafi. Haka irin kambin kan sarkin Kisra da ya faɗi, irin faɗuwar manya-manyan katangu wanda an gina waɗannan katanga mahadika ture, amma duk sun tsatsage sun faɗi. Duka ba komai yake nunawa ba, sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yana tafi. Har dai lokacin da naƙuda sai da Amina ta zo, tunda dai a lokutan alfarma nake gabatar da wannan karatu da shi direban mu. Lokacin da naƙuda ta zo, sai da Amina ita kaɗai ce a cikin gida, ita sai da Amina, domin a lokacin su Abdulmutallib sun tafi ibada da suke yi ta al'ada. Sai ta ga wasu, wato wani farin tsuntsu ya zo ya shafi kirjinta. Da tsuntsu ya shafi kirjinta, sai dukkanin tsoron ta. Aka kawo sai da Amina abin sha fari, ta ɗauka ta sha, sai haske ya ɗaukaka ya haskaka ga daga ina kuka san da ni? Ɗaya ta ce, kada ki damu, ni ce Asiya wacce take matar Fir'auna ɗin nan wanda Allah ya gina mata gida a aljanna. Ɗaya kuma ta ce, ni sunana Maryam yar Imrana, mahaifiyar Annabi Isa kenan. Sauran mata kuma suka ce su mata ne na aljanna, hurul ini ne, suka zo su karɓi haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da Amina a nan sai ta ga garken tsuntsaye sun zo sun lulluɓe ɗakinta. Ta ga wasu mutane masu kama da kamar su larabawa ne, amma asali mala'iku ne suka rikide da sigar larabawa. Saboda shi mala'ika Allah ya ba shi tashakkulat, abin da ake kira tashakkulat da Hausa rikida. Rikida, mala'ika yakan iya rikida ya zo ma a mace, mala'ika yakan rikida ya zo ma a wata halitta daban. Wata sai da Amina ta ga mala'iku da sigar larabawa, mazajen larabawa masu fararen kaya, a hannunsu akwai kofuna na azurfa. Sai da Amina ta ga tsuntsaye sun zo, bakunansu na zumurruzu ne bakunansu, fukafukansu na yakutu ne. Sai da Amina sai Allah ya yi mata hijabi, sai ta ga gabacin duniya da yammacin duniya. Sai da Amina, Allah ya kare ta gare ta. Sai ta ga tutoci guda uku ababen kafawa, ɗaya tuta an kafa ta a gabas, ɗaya tuta an kafa ta a yamma, ɗaya kafa wani tuta a kan Ka'aba. Ta kina kuda sai ta kama sai da Amina, sai ta haifi sai da Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ku miƙe a bisa kan digadiganku, kuna masu girmamawa ga wanda mutane da aljanu da dukkanin sauran halitta suke girmama shi, shine sai na Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alayka ya man ahabbahu Allah wa ijtaba. Assalamu alayka ya man istafahu mawlahu li nafsihi fi sabiq al-azali wa naqqa. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal muqarrab al-mabrur. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mu'ayyid al-mansur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal sayyid al-madhkur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal waliy al-mashhur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mamduh al-mashkur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mubarak al-mazur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal habib al-farih al-masrur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal wariq az-zahid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal haqqu shahid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal sariyul majid.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الراكع الساجد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الناسك العابد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الشاكر الحامد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الخاشع الخاضع.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم القانت الذاكر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الخائف المتواضع.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم القانت الذاكر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المنصور الناصر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الجليل الجميل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
To kamar yadda yake irin wannan mawqif guri ne na amsa addu'a. Kowa ya shiga cikin roƙa wa kansa ayyukan alhairai da fatan alhairai. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙaunar iyalan gidansa ahlu baiti kenan, da ƙaunar dukkanin sahabbansa, da girmamawa ga iyalansa matayensa kenan. Allah ya saka wa dukkanin shahananmu da alhairi da iyayenmu. Wannan gari na Minken Yamma, Allah ya ƙara masa alhairi da albarka, da garuruwan da suke wannan nahiya tamu da kuma wannan ƙaramar hukuma ta Ungogo da jihar Kano gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya, ya ba mu zaman lafiya a arewacin Najeriya, waɗannan jihohi namu inda ake irin waɗannan sace-sace da kashe-kashe, Allah ya ɗaukewa al'umma. Sannan tsada ta rayuwa, ta abincin rayuwa da masarufi da kayan mu'amala, Allah ya rangwanta mana. Kuma jihar Kano, Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya. Dukkanin waɗanda suke kulle-kulle wajen tada fitina, Allah ya maganin fitina. Allah ya maganin fitina. Allah ya zaunar da mu lafiya. Waɗanda suka haɗa wannan majalisi da waɗanda suka ba da gudunmawa ko da da zuwa ne, Allah ya saka musu da alheri. Shi Malam Khalil da abokansa da shi Sanusi jika a gurina, alhamdulillah, ina yi wa Allah godiya. Inda dai aka aurar da 'ya'yan nawa galibinsu ana yin maulidi a ƙofar gidansu. Haka Allah ya shirya. An yi a ƙofar gidansu Amina, an yi a ƙofar gidansu Naja, gashi an zo an yi a ƙofar gidan ita yattawa Bilki kenan da kuma kanwata Zilai. To duka dai Allah ya musu albarka, Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Allah ya mana sutura da'ima, Allah ya azurta mu arziki da umamme wanda babu talauci a bayansa. Allah ya mana sutura, Allah ya ji kan iyayen mu, ya gafarta musu. Kamar yadda na faɗa, shi wanda ya kawo mutum da babanmu ne, za mu ɗan takaita ɗin a nan. Zan miƙa abin magana ga Malam Abdulrahman ya rufa mana da addu'a insha Allah.
Sai dai Malam Aminu, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi, wanda ya halarci wannan wajen, Allah ya mai da shi gidansa lafiya, Allah ya biya dukkan bukatun alkhairi da farkon wanda Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai a taƙaice inda muna tare da ainihin to akwai ɗan uwa yana fara addu'a sakamakon ciwon kafa da yake fama da shi. Allah ya ɗauke shi, Allah ya ba shi lafiya. Farkon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya. Kuma da muke da lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya. Akwai limamai guda biyu da muke tare da su, akwai Malam Tijjani, zan miƙa wannan abun magana wajen sai addu'a, sai Malam Sale ya cika. To Malam Sahal, bismillah. A yi addu'a ta taƙaice sai Malam Sale ya cika saboda
Wanda aka Allah ka amsa wannan majalisi.